Don Allah ka je ka yi kwana ka bar ni yi aikina.
A'a. Abin da yake ɗebe min kewa, abin da yake sa ni farin ciki shine in ganki kina cikin farin ciki. Shi yasa ma na ce a bar ki ki wannan girkin, na tabbata zai saki farin ciki.
Kin san dai Hajiya ba ta da lafiya.
Eh.
Tana da hawan jini. Muddin aka sa mata wannan gishirin a cikin abinci, jikinta zai rikice. Kin ga dole zan dawo na kula da lafiyarta ko?
Haka ne.
Tala, na shiga ran Ahmad ne ta kula da lafiyar Hajiya. To ina so in dawo da wannan kimar ta wannan abin da idan har kika sa mata, to zan dawo.
Ai duk abin da kike so zan yi miki. Ko kashe ta kike so na yi, in dai ni ce to zan yi. Muddin wannan koɗaɗɗiyar 'yar Ghana za ta bar gidan, ke ki shigo gidan, ki kafa mulkinki da sarautarki. An gama, dakta.
Kina amarcin ki, kina ƙarshen amarcin ki, ki tashi ki shiga kicin kina faman ɗawainiyar girki.
Ni ma sai ki gaishe ni aiko? Tunda uwar mijinki ne, matar uban mijinki, kin ga na zama sarkakki. Nan gidana ne, gidan mijina ne.
Kai?
Saboda tsabar asirinki kika hana shi zama da kowace mace. To bari aboki ya zo. Hamidu, kin san ya gaya miki cewa yana da wata matar a Legas. To tare muka zo da ɗana, ni ce nan uwarsa Tala.